Jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da saduwa da ku a cikin wata mai albarka, watan Ramadan. Allah ya datar da mu duk alkhairan da ke cikin wannan wata. So, barkanmu da ƙara kasantuwa da ku a cikin littafin Karagar Izza, ci gaban littafin Takobin Izza na marubuci Ismail ibn Ibn Abdullahi, wanda ni Shirahi Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Insha Allahu a yau za mu ƙarar da wannan littafi baki ɗaya. A wannan shiri za mu kawo ƙarshen littafin. Amma kafin nan, kada ku manta a danna mana alaman ƙararrawa, a danna mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa tunar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun ba ku lafiya. Ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda su Yarima Shafranu ke tafiya tare da Sarki Kifiyan, inda suka tankari kogin wuta. Ko da su Yarima Shafranu suka ji cewa suna tunkarin kogin wuta ne, sai hankalinsu ya tashi, suka ji kamar su fasa ihu ko su koma da baya, amma babu dama. Haka suka ci gaba da tafiya suna da tunkaran zafin wutan nan. Sarki Kifiyan shine a gaba, sai Boka Uddai, sai Yarima Shafranu, sai Boka Uttaru, sai kuma Sarki Shirkanu. Bayan tafiyar sa'anni 5 sai suka isa ga gaɓar tekun wuta tirkashi. Wata korama ce ta kai ta kawo, amma ruwanta na wuta ne ke gudana tamkar narkakkiyar dalma. Haka a saman ruwan wuta ne ke ci balbal. Ayyo! Yayin da sai Yarima Shafranu suka yi tozali da wannan teku na wuta, ai sai Yarima ya kwarara ihu, ya dubi Sarki Kifiyan ya ce, "Ya shugabana, yanzu ta yaya za mu ƙetare wannan teku mai taken siraɗin mutuwa? Wannan lamari sam ba zai yiwu ba." Jin haka Sarki Kifiyan ya ce, "Ai dole ne ma mu ƙetare wannan teku, ya zama dole mu wuce tsakiyarsa, domin ku sani ba ma da daman juyawa da baya domin an shafe hanya. Dole a gaba mu samu hanyar ɓullewa mu koma gida." Ya ɗaga murya ran shi a ɓace ce, "Lallai kowannenku ya samu natsuwa sannan ya yi shirin ƙetare siraɗin mutuwa." Take dukkan suka fuskanci tekun wuta, zuciyarsu na dukan uku uku. Sarki Kifiyan ya ce, "Mazaje, ku fidda takubba." A tare suka zaro takubba, sai kuma ya ƙara cewa, "Ku yi amfani da takubba ku yaƙi shaiɗanu a yayin ƙetare tekun wuta, sannan ku yi amfani da garkuwa domin rage zafin wuta da raɗaɗinta." Jin haka Sarki Shirkan ya dubi Sarki Kifiyan ya ce, "To wai ta yaya za mu ƙetare wannan guri? Ta wutar za mu keta ko za mu tashi sama ne?" Sarki Kifiyan ya yi murmushi ya ce, "Wannan kuma Boka Uddai shi ne zai fidda mu." A tare Yarima Shafranu, Boka Uttaru da kuma Sarki Shirkan sai kalli Boka Uddai, shi kuma sai ya yi murmushi, sannan ya ƙara taku bakwai ya kusanci tekun wuta, ya fara rero wasu sarƙaƙƙun kalamai na tsatsuba. Sulmastur hazzun barmar zumma danƙari, tabbas tsafi gaskiyar mai shi ne. Domin da yayin da Boka Uddai ya yi nisa cikin karanto kalmomin tsatsuba, ya yi nisa cikin tsatsuba, ya jiƙe ya yi gumi sharƙaf, kawai sai ga wata siririyar farar gada ta raɗa ta cikin kogin wutan nan. Siririyar gadan bata wuce faɗin tafin hannu uku ba, gefe da gefe na wannan gadan wuta ne ke ci gagga-gagga. A ƙasar gadon kuwa ruwan wuta ne jajir ke gudana tamkar narkakkiyar dalma. Hakan na faruwa Sarki Kifiyan ya ce, "Da kyau sarkin matsafa, ka samar mana da hanya, shauran aiki ya rage namu." Ya dubi jama'arsa ya ce, "Zan wuce gaba ko kuma ku biyo ni a baya. Ku sani yayin tsallake wannan gada akwai shaiɗanun aljannu da za su kawo mana farmaki. Lallai mu kare kanmu da takubbanmu da garkuwanmu ko kuma mu riski mutuwarmu." Daga haka sai Sarki Kifiyan ya tunkari kogin kai tsaye, ya taka ƙaramar gadan ya fara tafiya a kanta. Su ma jama'arsa suka yi bayansa. Wayyo! Ai suna fara tafiya ne wuta ta rinƙa kawo musu wabta hagu da dama, inda suka riƙa amfani da garkuwansu suna karewa. Ho ho! Ba a maganan zafi da raɗaɗi, domin jinsu suke kamar an jefa su a cikin wutar suna babbakewa. Haka dai suka cire tafiya, wutar na neman rinjayarsu, su kuma suna cijewa. Ai yayin da suka kai tsakiyar gadan, sai wasu shaiɗanun aljannu jajaye suka riƙa faɗo musu da zumman wabce su kai yasa. Nan fa aiki ya zama biyu.
Suna ƙoƙarin haure gadar, suna kuma ƙoƙarin kare kansu daga farmakin shaiɗanun aljannu. Aljanu biyar ne suka tasamma Sarki Shirkan, suka riƙa kai mai wabta da kafta-kaftan hannayensu masu kama da majajjawa tirkashi. Sarki Shirkan ya girgiza takobi ya fara kai musu sara da suka cikin shammata. Wani aljani ya kawo masa sura cikin zafin nama irin na walƙiya. Sarki Shirkan ya soka matsinanne kibiya a tsakiyar ka. Aljani ya ƙwalla ihu, Sarki Shirkan ya sa ƙafa ya banke shi. Aljanin ya sama ya faɗa cikin wuta. A tare aljannu uku suka kawo masa sara kamar ƙiftawan idanu. Sarki Shirkan ya datse kawunansu. A tare kawunan suka yi sama, gaggan jikunan su kuma suka faɗa cikin wuta. A haukaci ragowan ɗaya aljanin ya afka masa cikin zafin nama. Sarki Shirkan ya sa garkuwansa ta ƙirjin tsinannen aljani, ya yi sama ya tsunduma wuta. Shi ko Yarima Shafranu da garkuwansa ya hallaka aljannu biyar, inda ya tura huɗu cikin wuta, amma Boka Uddai da Boka Uttaru suka riƙa yaƙan aljannun ne da ƙofofin tsafi, inda suka riƙa sandarar da su ta hanyar jefansu da dusan ƙanƙara. Amma shi uban tafiya, wato Sarki Kifiyan, ya ma jefar da takobinsa, kawai da garkuwansa yake amfani yana dukan aljannu da ita. Duk aljanin da Sarki Kifiyan ya daka take ke tarwatsewa tamkar ɗanyen ƙwan da aka maka shi akan dutse tirkashi. A haka fa suka ci gaba da gwabzawa, suna kashe aljannu, suna kuma tafiya domin ƙetarewa. Yayin da suka fara hango gaɓa, sai masifan ta ƙaru, domin iblisai sun daɗa yawa, yaƙi ya ƙara tsamari. Burin iblisai su hana su tsallakewa, su kuma burinsu su tsallake. A haka suka ce dab da ƙarshe. Yayin da suka ƙara gaba kaɗan, sai suka riski gaɓa inda Sarki Kifiyan da Boka Uddai suka haure. Sai ya rage shaura Yarima Shafranu da Sarki Shirkan da kuma Boka Uttaru. Kwatsam gadar ta kama rawa ta karkar, tana wani girgiza da jijjiga alamun za ta karye. Ganin haka fa suka ruɗe, suka riƙa tangal-tangal za su faɗa cikin kogin wuta. Sarki Kifiyan ya kwarara ihu tare da kiransu, "Kai, ku daure ku ƙaraso gaɓa, lallai fa ku samu natsuwa ko kuma ku halaka." Ayyo! Yana rufe baki gadar na karyewa danƙari. A tare Sarki Kifiyan da Boka Uddai suka kwarara ihu, yayin da Yarima Shafranu, Boka Uttaru da Sarki Shirkan suka yi ƙasan gadan. Amma ganin hakan, sarkin bokaye Uddaru ya ƙwalla ihu tare da jefa mashinsa cikin kogin wutar yana faɗin, "Dumsaru duksan madurum, ho ho, tsafi gaskiyan mai shi." Take tekun wutan nan ta kafe, komai cikin ta daskare ya koma tamkar jan dutse. Sai ga Yarima Shafranu, Sarki Shirkan da Boka Uttaru a saman daskararren kogin, amma suna fidda gumi tamkar ana dafa su, domin masifaffen zafi ne ke da tafukan ƙafafunsu yana a sassan jikinsu yana isa ƙwaƙwalwansu. A wannan lokacin ne Boka Uddai ya ce da su, "Ku taho a guje, domin ko kuna daƙiƙai 60 ne kawai, in dai har daƙiƙun nan suka shuɗe ba ku iso ba, to kun halaka." Yayin da Boka Uttaru, Yarima Shafranu, Sarki Shirkan suka ji cewa daƙiƙu kaɗan ya rage musu hallaka a cikin tekun wuta, sai suka rabka ihu suka falfala a guje da gudu irin na fitar rai kai yasa. Ai suna fara gudu akan daskararriyar tekun, sai kawai ta fara zagonyewa tana komawa ruwan wuta mai gudana danƙare. Duk inda suka taka suna ɗaga ƙafafunsu zai rufta ya zama ruwan wuta. Suna ƙara gudu, mutuwa na biye da su, hakan ya zamo musu tashin hankali. Ana wannan yanayi ne aka saki wani tsawa mai rogi, take ruwan tekun ya sama ya yi tsiri ya kewaye ko'ina ya rufe su. Faruwan hakan ne ya sa Boka Uddai da Sarki Kifiyan suka ƙwalla ƙara gami da kururuwa. Suka sadakar su Sarki Shirkan sun hallaka. Kwatsam sai Boka Uttaru ya dira a gabansa yana rungume da Yarima Shafranu da kuma Sarki Kifiyan. Kai tsananin mamaki ya kama Boka Uddai da Sarki Kifiyan, suka ɗan ja da baya suka ƙura ma Boka Uttaru idanu. Can Sarki Kifiyan ya ƙwalla ihu ya kama kafaɗar Boka Uttaru ya girgiza ya ce, "Da kyau namijin duniya, shakwaranniya, ka ceci rayuwar abokan tafiyarka." Ya juya da kallonsa ga Boka Udai ya ce, "Kai babban boka, wannan almajirin naka akwai wuta a dalamusan tsafinsa. Tabbas in dai ka taimake shi da baƙin tsafi, nan gaba sai ya gagari duniya." Bai jira Boka Udai ya tanka ba, sai ya yi tsawa yana mai cewa, "Mun tsira daga sharrin tekun wuta.
Yanzu za mu cire tafiya, tafiyan kwanaki 2 babu buƙatar tsayawa har sai mun kai ƙoƙon Balduza, domin lokaci yana ƙurewa, don a halin yanzu 'yar uwata Sarauniya Ilfiya na dab da kaiwa ma'ajiyar takobin Izza. Hakan babban tashin hankali ne a gare ni, kuma faɗuwa ce a gare ni, sannan babban nasara ce a gurin 'yar uwata. Daga nan ya ambaci Kurunzurummakuzutsulum, wani shirgegen aljani ya bayyana a gabansa ya duka ya ce, "Barka da warhaka sarkin duniya. Sarki Kifiyanu ɗan Iliyanu, me kake buƙata gare ni? Me kake buƙata a gare ni?" Sarki Kifiyan ya ce, "So nake ka ɗauke mu ka kai mu dutsen Mehun yanzun nan." Jin haka aljani ya kwarara ihu ya dubi Sarki Kifiyan ya ce, "Buƙatanka daidai take da ajalina, amma kuma saɓa ma umarninka tamkar rushewar daular mu ce." Take aljani ya rankwafa wa Sarki Kifiyan, Boka Uddai, Sarki Kifiyan, Yarima Shafralu da kuma Boka Uttaru suka ɗare bayan aljani tamkar an harba kibiya, haka ya sama da su ya ɓace a cikin samaniya tamkar tauraruwa mai wutsiya. Haka yake girmawa a sararin samaniya. Takun Iblis daban da na bil'adama, domin tafiyar kwanaki 2, tafiyar sa'anni 48 ya ƙare ta a sa'a 2. Duk yadda za a bisa dutsen Mehun, ayyo yana dira ya yi arba da shaiɗanin Dodo Jaguna. Yana dira ya yi arba da shaiɗanin Dodo Jagunana mai kula da wannan dutse. Tsananin muni na Jagunana sai da aljanin ya kwarma ihu ya yi wani girgiza da dariya ba shi Sarki Kifiyan suka dire da ƙafafunsu. Shi ko aljani sai ya niyyar tserewa, amma ya makaro, domin tuni Iblishin Dodo Jagunana ya jefe shi da wani baƙin dutse. Dutsen mulmulalle ƙarami kamar ƙwan kaza ya sauka a ƙirjin aljani tamkar diran kibiya mai juyi. Haka ƙwan ya riƙa jujjuyawa a ƙirjin aljani. Cikin daƙiƙa 5 baƙin dutsen ya fasa ƙirjin aljanin ya shige. Ai tamkar fashewar dutse haka aljanin ya yi bindiga ya tarwatse, namansa ya yi falle-falle a sararin samaniya dankali. Wannan abu fa ya tashi hankalin Sarki Kifiyan da jama'arsa. Sai ƙura masa idanu suna kallon yadda naman aljanin ke zuba falle-falle. Shi kuma Dodo Jagunana sai ya kama babbaka dariya tamkar zararre. Wannan mummunan dariya na Iblishin Dodo Jagunana ta hasala zuciyar Sarki Kifiyan, ya kwarara ihu ya nuna Jagunana da yizgar tsafi, wani haske ya ƙirjinsa kai ya sa tamkar an buga mar guduma. Sai da Jagunana ya yi sama sannan ya faɗo yana aman jini, ya yi ta maza ya miƙe. Sarki Kifiyan ya ƙara nuna shi da yizgar tsafin na yana ambaton wasu kalaman tsatsuba. Take wani farin haske mai walwali kamar walƙiya ya sauka a kan Iblishin Dodo. Hasken ya riƙa kai komo a jikinsa tabdijan. Wani masifaffen zafi ne ya riƙa ratsa jikin yana karaɗe ilahirin sassan jikinsa tamkar ana mar wankan wuta. Jaguna ne ya riƙa kurma ihu yana daka tsalle. Tabbas masu iya magana sun yi gaskiya suka ce idan aljani ya taka wuta to fa sai tsalle. Ana haka Jaguna ne ya faɗi ya mutu tamkar karen daji. Hakan na faruwa sai Sarki Kifiyan ya ƙwalla ihu ya ce, "Ka kashe min bawana, ni ma na kashe ka, don haka babu bashi a tsakaninmu." Sai ya dubi Boka Udai ya ce, "Ya babban boka, ku shirya domin za mu tunkari ajali yanzun nan, za mu yi tozali da mutuwa lallai a wannan taƙin. Dole kowa ya iya ƙoƙarinsa domin ya guje mutuwa." Ba tare da ya saurari jin wata magana ba, ya zare takobi ya tunkari wani lungu mai zurfi wanda ke tsakankanin dutse da dutse. Al'amarin Yarima Furna kuwa, lokacin da ya kutsa kai cikin masarautar Sautar, zuciyarsa a wuya yana neman jama'arsa, ya ɗauki tsawon sa'a 2 yana ƙarkaina a cikin fadan, amma bai yi karo da wata halitta ba face manyan gumaka da abubuwan al'ajabi wanda dukkansu sassaƙaƙƙu ne, wasu kuma da yumbu aka sana'anta su. Kwatsam ya shiga wani shirgegen falo, girman falon zai kai girman ƙaton gidan wani attajirin. Falon yana launi kala biyu, ja da baƙi, sannan akwai wasu manyan akwatuna masu yawa an jere su. A kowane akwati akwai hoton takobi a jikinsa. Takobi ne mai ban sha'awa, tsananin kyan takobin har tana ƙyalƙyali da kuma ɗaukan ido turka shi. Ko da Yarima Furna ya ga wannan guri, sai jikinsa ya bashi cewa tabbas takobin Izza na wannan guri, sai dai ba shi da masaniyan ko a wani akwati take ciki, domin yawan akwatunan sun kai 3000, Kuma dukkansu iri ɗaya ne. Nan fa Yarima Furna ya kiɗime ya rasa mafita, nan ya tsunduma cikin kogin tunani yana neman mafita. Kwatsam wani tunani ya faɗo masa cewa ya jarraba tsatsuba ya buɗe akwatunan. Lokaci guda take ya fara suburbuɗo kalmomin tsatsuba. Take wani jan haske ya gauraye ɗakin, sannan ya dunƙule a guri guda, sai kuma haske ya rabu zuwa gida 3,000. Kowane haske ya sauka a kan ɗan makullin akwatin ɗaya da nufin tsinke su. Wani mummunan sauti mara daɗin ji ne ya gauraye falon, inda aka fara babbaka dariya. Aka ci gaba da babbaka dariya game sakin tsawa da walƙiya a cikin ƙaton falon. Ganin haka Yarima Furna ya ja da baya game da zare takobinsa ya ja daga kamar dama jiransa ake yi. Sai baƙar aljana ta bayyana cikin mummunan kama, domin yin tozali da ita ma kawai zai iya raba mutum da numfashinsa. Baƙar aljana ta daka mai Yarima Furna tsawa ta ce, "Kai shaiɗanin sadauki, mabuɗin Kandahar, ka sani burinka na dab da cika, domin a wannan guri ne aka ajiye takobin Izza. Tabbas takobin na cikin akwatuna 3,000 da suke girke a cikin wannan falo. Sai dai burin naka ba zai cika ba, domin yanzun nan zan kashe ka sannan in tafi da takobin, ka ga nasara ta zama tawa." Jin haka Yarima Furna ya murmushi ya ce, "Da kyau, na gode miki kika tabbatar min da cewa a wannan guri takobin Izza take." Ya ɗaga murya ya ce, "Ni kuma ina mai rantsuwa da girma da daraja ta irin ta ƙabila ta Funari, ni ne zan tafi da wannan takobi bayan na datse kanki." Aljana ta kwalma ihu gami da ɗaga hannayenta sama ta girgiza tana mai cewa, tana mai ambatan kalman tsafi. Take wasu shafta-shaftan bulalai na ƙarfe suka bayyana a hannayenta. Ta kalli Yarima ta ce, "Ka shirya yaro, za ka sha zana, tabbas jikinka zai ɗau ɗumi." Yarima Furna ya ce, "Ki shirya shirin barin duniya." Ya kwarara ihu ya yi kanta ya afka mata da sara da suka tirka shi. Ai lamarin ya zarce tunaninsa, domin a duk lokacin da Yarima Furna ya sari jikin baƙar aljana sai ya ji tamkar ya sari iska ko ruwa, domin takobin ratsawa take ta cikin jikinta ta wuce ba tare da aljanan ta cutu ba. Ta haka ne ya yi ta kai mata sara ta har ya gaji ba tare da ya mata ko da ƙwarzane ba. Ai yayin da baƙar aljana ta fuskanci cewa gajiya ta riski Yarima Furna, sai ta fara kai mata duka da bulalan da ke hannayenta. Nan fa Yarima Furna ya fara karɓa a jika, domin ba ta kuskure. Duk duka sai ta same shi, kuma sai ta masa mugun rauni. Cikin lokaci ƙanƙani ta yi masa jina-jina ta yadda babu inda jikinsa baya zuban jini. Cikin daƙiƙu 10 baƙar aljana ta yi masa laga-laga tana yunƙurin ta hallaka shi. Kwatsam sai farar aljana ta bayyana ranta a ɓace. Ta shammaci baƙar aljana ta kifa mata mari mai taken ɓarin makauniya. Yo! Ai tsabar ƙarfin marin sai da baƙar aljana ta ga wuta, sannan ta daina gani na wasu daƙiƙu. Jim. Ganinta ya dawo, ta rintse idanunta tare da girgiza kanta, sannan ta buɗe ido ta yi da ‘yar uwarta farar aljana. Take ta fara cika tana batsewa tana kumbura tana sacewa. Ta kwarara ihu ta nuna farar aljana da hannu ta ce, "Ke tsinanniya asararriya, ki sani kin daɗe kina min katsalandan cikin al'amurana, amma daga yau ba za ki sake ba, domin a yau ɗin nan zan tura ki ƙiyama. Tabbas yau ce ranar mutuwarki ya ke farar aljana." Farar aljana ta yi murmushi ta ce, "'Yar uwata, ba za ki canza ba, tabbas kin yi nisa a cikin ɓata bayyananniya. Ki sani na daɗe ina miki afuwa, amma fa yau ba za ki tsira ba, matuƙar baki duba kin bar tsafi da bautan dodanni ba, to fa yau za ki mutu." Sai farar aljana ta kama kafaɗan Yarima ta ce, "Kai jarumin maza, ka sani nasara na tare da kai, amma sharaɗi ɗaya, sai ka karɓi addini na, sai ka daina bautan iyaye da kakanni, sai ka daina tsafi, ka riƙe Allah Ubangijin Musulunci, mahaliccin kowa da komai. To fa da zaran kai hakan, za ka gagara, za ka tumbatse kai, za ka tumbatsa kai sai ma ka mulki duniya baki ɗayanta, ta yadda sarakunan duniya za su riƙa bin umarninka tamkar ɗa da mahaifinsa." Ta girgiza ta ce, "Za ka daina tsafi, za ka karɓi addinin Islama." Kafin ya furta kalma, baƙar aljana ta sheƙo a guje ta kai wani wawan sara da zummar sare kan Yarima Furna. Cikin azama farar aljana ta ɗauke shi da hannu ɗaya tamkar ƙaramin yaro, ta canza mar guri daga hagu zuwa dama.
Baƙar aljana ta sari iska cikin zafin nama, farar aljana ta sa ƙafa ta banke baƙar aljana, turka shi, sai da aljanan nan ta yi sama ta daki saman ɗaki, sannan ta faɗo tim da ƙyar ta miƙe, bakinta na zuban jini. Tun a iya nan Yarima Furna ya tabbatar akwai bambanci tsakanin koma a tsakani. Ya kuma ji a ransa farar aljana tana ya kuma ji a ransa farar aljana tana akan daidai, baƙar aljana ce a turban ɓata. Kawai sai ya dubi farar aljana ya ce, "Na yi imani da abin da kika yi imani da shi, tabbas Ubangijinki shi ne abin bauta na gaskiya." Jin haka fuskan farar aljana ya fara da murmushi ta ce, "Yaro, ka rabauta kuma ka kuɓutar da jama'arka, tabbas za ka yi nasara." Take ta biya maka kalmar shahada. Ai Yarima Furna na shiga musulunci sai ya ji shi a cikin wani yanayi da bai taɓa jinsa ba, ya ji farin ciki ya lallaɓe shi, sannan ya ji wani masifaffen ƙarfi na shigansa. A wannan lokacin ne farar aljana ta ce, "Sunana Nasiriya, ita kuma ‘'yar uwata sunanta Asiriya. Ni da ita tagwaye ne, matsala ɗaya aka samu, mahaifin musulmi ne kuma farin aljani ne, amma mahaifiyarmu baƙar aljana ce kuma matsafiya ce. To ni na bi jinsin mahaifina ne, ita kuma Asiriya ta bi jinsin mahaifiyarmu. Babu shiri a tsakaninmu, domin ni ina bauta ma Allah ne, ita kuma tsinanniyar tana bauta ma gumaka ne. A halin yanzu zan barka da ita ku ci gaba da gwabzawa, tana da dama ɗaya, matuƙar ta furta kalmar tsira to ka bar ta ta rayu, in ko ta ƙi to ka raba ta wa duniya, ka kashe ta kisan wulaƙanci, sannan ka binciki takobin Izza ka fito wajen masarauta, lalle ka gaggauta domin Sarki Kifiyan ya riga ya isa dutsen Mehun. Ya yi nasarar shiga ƙoƙon Baldus, kayan ɗauki ba daɗi da kai ruwa rana gami da zub da jini da asarar rayuka. To ya yi nasarar samo abin da ya tafi nema ya dawo. Muddin ya dawo sabon masarautar Sauti da gwagwarmaya da dambarwa da iyayensa har ya gano inda aka taskance karagar Izza a halin yanzu. Sarki Kifiyan, sarkin bokaye da sarkin bokaye Uddai da ɗansa Yarima Mashiranu da kuma Sarki Shirkan a taimakon tawagar mazaje dakarun sadaukan aljannu da mutane 70,000 sun tunkari koren ɗaki wanda ake ma laƙabi da ɗakin Izza. A nan ne fa aka taskance karagar Izza. Da zaran sun yi nasara to kai tsaye zan sa su taho domin mallakan takobi na san. Da zaran sun yi nasara to nan za su taho domin mallakan takobin Izza. Farar aljana ta ce, "Lallai fa ka matsa ka kashe tsinanniyar can, domin sarauniya Ilfiya tana nan a cikin masarautar ta kame jama'arka, tana jiran cikan sa'o'in tsafi ne gaba ɗaya ta yanka su ta shanye jininsu domin samun ƙarin sirrikan tsafi. Kuskure kaɗan za ka yi ka rasa jama'arka, tirka shi." Farar aljana ta ɓace. Faruwar hakan ne sai baƙar aljana ta miƙe tana babbaka dariya. A ƙarshe ta daka mai Yarima Furna tsawa ta ce, "Kai yaro, ka yi kuskure da ka aminta da ‘'yar uwata har ka rabu da tsafi ka kama sabon addini. Lallai yanzu za ka mutu mutuwa irin na karnuka." Yarima Furna ya murmushi ce, "Ke tsinanniya, ki sani a rayuwata ban taɓa samun yarda da gamsuwa ba kamar ta yau. Na samu cikakken yaƙini domin na kama addinin gaskiya, na riƙi Allah ɗaya." Ya sari iska takobinsa ya ce, "Taho, taho in tabbatar miki da hakan." Wayyo! Ai a haukace ta sheƙo a guje ta kai masa wawan sara, ya kauce iya ƙarfinsa ya kwaɗa kabbara ya kwarara ma tsinanniya sara a gadon baya ya tsarge bayan kafira, jini ya fallatsi. Aljana ta kwarma ihu a haukace ta ƙara kawo malwabta. Caraf Yarima Furna ya damƙi hannunta karas ya karya hannun, ta saki ihu kafin ta rufe baki. Yarima Furna ya sa ƙafa ya ƙirjinta ta yi sama ta faɗa kan tarin akwatunan nan, turka shi. Yayin da baƙar aljana ta faɗa tarin akwatunan nan sai duk suka bubbuɗe. A hakan ne fa abin nema ya samu. Wani akwati cikinsa jan haske da kore ke fitowa kai, sai ga wata shafceciyar takobi ta bayyana a cikin hasken takobin tana ƙyalli da sheƙi, amma da tambarin duniya da hoton masarautar Sautal, an kuma rubuta takobin Izza da yaruka 1000 a jikinta dankali. Ai ko da ganin haka sai baƙar aljana da Yarima Furna suka yi kan takobin a guje da niyyar ɗauka. A tare suka isa ga takobin, dukkan suka miƙa hannu domin kama ta, amma sai takobin ta zille ta yi wani gurin a guje suka bi ta.
A lokacin da suke bin takobin ne sai wani rusheshen aljani ya bayyana cafe takobin. Kai ya sa a fusace baƙar aljana ta shi da yatsa, take aljanin ya kama da wuta. Ya saki takobin kamar walƙiya, ta cafe takobi ta juya da nufin yaƙar Yarima Furna, shi kuma sai ya ambaci sunan Allah da ƙarfi yana neman kariya a gare shi. Tarka shi, tabbas yardan Allah ta fita kowa, domin wani farin haske ne ya shiga idanun baƙar aljana, ta ji kamar an tsira mata tsinin mashi. Ba shiri ta saki takobin tare da kurara ihu. Carab Yarima Furna ɗin takobin Izza kamar ƙiftawan ido ya kurara ma baƙar aljana sara a tsakiyan ka dankali, tamkar fashin kwakwa, kamar an ɓare gyaɗa, kamar an tsarge rama. Haka Yarima Furna ya tsarge baƙar aljana tun daga sama har ƙasa. Tirka shi. Yarima Furna ya rafka kabbara ya ƙara imani da Allah. To daga nan ya juya da zummar fita wajen masarautar Kayyasa. Ai sai miyagun aljannu da hatsabiban dabbobi iri-iri suka kawo masa bara da wabta suna burin raba shi takobin Izza, sai dai babu dama, domin duk wanda ya sara sai dai a lahira. Duk girman aljani, duk girman dabba, sara ɗaya Yarima Furna ke masa ya shura lahira. Tabɗijam. Yarima Furna ya hallaka ɗabiban aljannu dankali. Yayin da ya fita harabar masarautar Sautar, sai ya yi arba da manyan tawagar mayaka guda biyu. Tawaga ta farko tawagar Sarki Kifiyan ne mai ɗauke da dakaru miliyan 9, sai tawaga ta biyu tawagar Sarauniya Ilfiya da rundunanta dakaru miliyan 10 dankali. Sarki Kifiyan yana zaune bisa karagar Izza, dakarunsa na bayansa. Tabbas karagar Izza karaga ce wacce dole a nemi a mallake ta, domin wata shirgegiyan karaga ce mai kama da gadon kwanciya. Karagar an sana'anta ta ne zallan farin zinare, an mata ado da yaƙutu da lu'ulu'u da zubar jadi da haiman. Karagar tana da tayoyi wacce da kanta take kaiwa da komowa. Yarima Furna ya ƙare ma karagar kallo, sai kuma ya duba zuwa ga Sarauniya Ilfiya wacce take tsaye cikin ɗamarar yaƙi, dakarunta na bayanta, sannan ga jama'arsa nan an durƙusar da su bisa gwiwowinsu, an ɗaure hannayensu ta baya, an bankare su tamkar dabbobi. Ho ho! Yarima Furna ya rasa ina zai tunkara, domin duk motsin da zai yi Sarauniya Ilfiya za ta iya ba da umarnin a hallaka mutanensa, sannan ƙiris Sarki Kifiyan ke jira ya faɗa masa dankali. Yarima Furna ya dubi Sarauniya Ilfiya suka yi ido biyu, sai ta kama babbaka dariya. A ƙarshe ta ɗaure fuska ta daka masa ce, kai jarumin maza, in dai kana son mutanenka a raye to ka miƙo min takobin Izza, ni kuma na maka alƙawarin zan danƙa maka jama'arka. Ai kafin ya magana Sarki Kifiyan ya ƙalƙale dariya, a ƙarshe ya ɗaure fuska ya ce da Yarima Furna, za ka ba takobin domin ka karɓi mutanenka da ba su wuce 10 ba, to ni kuma me za ka ba ni karɓi ilahirin mutanenka da ke hannuna? Sarki Kifiyan ya tafa hannuwansa kawai sai gashi an taho da jama'arsa da ya bari a bakin dajin Kandahar, wato yayansa Sarauniya Mundiya da mutanensa an zo da su a ɗaɗɗaure cikin sasari. Tirkashi. Hankalin Yarima Furna ya tashi ya rasa abin yi, hankalinsa ya rabu kawai sai ya kama kiran sunan Ubangiji yana neman mafita. Kwatsam sai ya riƙa jin muryar faran aljira Nasiriya tana cewa, kada ka damu jarumin jarumai, ka sani takobin Izza ne a hannunka, takobin ban mamaki, maza ka girgiza ta sannan ka ambaci sunan Allah, za ka sha mamaki. Tabɗijam. Ai cikin sauri ya aikata abin da ta umarce shi. Yo, ai sai wata guguwa ta tashi, ƙaƙƙarfin iska ta buɗa, ta ji guguwar da ta fatali da dakarun Sarki Kifiyan da na Ilfiya. Shi kan Sarki Kifiyan sai da iskan ta yau da shi ya bar kan karagan Izza. Cikin maɗaukakiyar murya Yarima Furna ya ce, ya ku ƙabilar Funariya, duk wani mutum ko aljan da ke wannan guri, ina kira a gare ku da ku ambaci sunan Allah ku shiga addinin Islama ta hanyar maimaita kalaman da zan faɗi, lalle za ku samu tsira daga hallaka. Take ya furta kalmar shahada, baki ɗaya Funarawa suka amsa, da mafi yawancin jama'ar da ke gurin aljannu da mutane. Tirkashi. Ƙudurin Allah sai Allah, domin hakan na faruwa sai iskar ta gushe, aka nemi guguwar aka rasa. Daga nan kuma jama'a suka sha mamaki, domin kowa ya ga Yarima Furna ne zaune a bisa karagar Izza yana riƙe takobin Izza. Tirkashi. Dan fa Sarki Kifiyan, Sarauniya Ilfiya, Boka Udai, Sarki Shirkan da Yarima Shafran suka miƙa wuya suka karɓi addinin Islama.
Aka yafi juna. Daga ran nan aka gina babban birnin Kandahar wacce sunanta ya karaɗe duniya, amma kuma an rasa nahiyar da take. To jama'a, a nan muka kawo ƙarshen littafin Karagar Izza. Ci gaban littafin Takobin Izza, in ba kuma da mun fara karanta muku daga kan littafin Takobin Izza muka zo Karagar Izza, to shi ma Karagar Izza gashi mun kawo ƙarshen shi a yau insha Allah. To sai dai har yanzu akwai labaran wa'ancan sarakai guda huɗu, sarakan littafin Takobin Izza. To marubucin ya ce domin jin ƙarshen labarin wa'annan sarakai sai a nemi littafin Masarautar Izza. Insha Allah shi Masarautar Izzan za mu kawo maku shi nan ba da daɗewa ba, amma ba zai zo yanzu ba, so sai an gama rubuta shi, ba a gama rubuta shi ba kenan. Kar ku manta dai kun saurari littafin daga bakin ni Shuraihu Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novel TV. So a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bar ku lafiya cikin ƙoshin lafiya.